Da za ya kuskure maka. Wa ma akhta'ahu, abin da ya kuskure maka, lam yakun liyusibahu, ba yanda za a iya dace da kai ko ya same ka. Jaffat al-aqlam, ma'ana alƙalma sun raga sun bushe akan haka. Wa tuyat as-suhuf, kuma an naɗe littattafan akan haka din, dan uwa musulmi. Kama qala ta'ala: alam ta'lam anna Allah ya'lam ma fi as-sama'i wal ardi. Aga ya'lam, an gane kenan Allah yana da masaniya game da dukkanin waɗannan ababen tun farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya. Allah na da ilimi game da wannan, ya san adadin 'yan aljanna nawa ne, 'yan wutan nawa ne, gaba kiɗa da abin da za su aikata, da aikin da za ka aikata, da takonka da lumfashinka nawa ne a duniya. Allah ya san wannan lamarin. Kuma inna zalika fi kitab, kuma ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz. Wannan shine mataki na biyu, alkitaba. An gane ilmu maulana. Kuma me Shafi yake cewa mi matakan kaddara guda huɗu da za ya kuskure maka. Wa ma akhta'ahu, abin da ya kuskure maka, lam yakun liyusibahu, ba yanda za a iya dace da kai ko ya same ka. Jaffat al-aqlam, ma'ana alƙalma sun raga sun bushe akan haka. Wa tuyat as-suhuf, kuma an nade littattafan akan haka din, dan uwa musulmi. Kama qala ta'ala: alam ta'lam anna Allah ya'lam ma fi as-sama'i wal ardi. Aga ya'lam, an gane kenan Allah yana da masaniya game da dukkanin waɗannan ababen tun farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya. Allah na da ilimi game da wannan, ya san adadin 'yan aljanna nawa ne, 'yan wutan nawa ne, gaba kiɗa da abin da za su aikata, da aikin da za ka aikata, da takonka da lumfashinka nawa ne a duniya. Allah ya san wannan lamarin. Kuma inna zalika fi kitab, kuma ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz. Wannan shine mataki na biyu, alkitaba. An gane ilmu maulana. Kuma me Shafi yake cewa mi matakan kaddara guda huɗu daga cikin mi shika-shikan da za a batar da wanda ya saba maka. Idan wani Ahlus sunna ya ce maka ni na karanta dalilai sun tabbatar da Aliyu shine na uku, mala wannan ba wani abu ne zaka kai wani dan bid'a ne. Amma ya kaddamar da Ali akan Umar fa, ka mai bayani bai dawo ba, kurin kai waje da shi. Ba akan tsarin Ahlus sunna mala wanda suke akan turba ta gaci. Amma Usman da Ali babu illa, dan an samu saɓani tun zamanin sahabbai. Yace ba ta daga cikin mas'aloli na tushe wanda a dalilin ta za a batar da wanda ya saba maka inda jumhur Ahlus sunna, ga dukkanin Ahlus sunna ko mafiya yawan su. Lakin allati yudallalu fiha mas'alatul khilafa, inda za a batar da mutum a ce wane ya kauce ma gaskiya, mas'alar khilafa. Dan khilafa Abubakar shine mai haramun ne malam, mutum duk ayyukansa duk yanda ya kasance na ƙwarai ne mu ce wane dan aljanna ne, duk yanda ya lalace haramun ne mu ce dan wuta ne. Wannan ba aqidar Ahlus sunna bace, an gane, aikin yan bid'a. Sai wanda manzon Allah ya tabbatar da cewa dan aljanna ne, wannan dole mu tabbatar da dan aljanna ne. Liman shahida lahu rasulullah sallam kal ashar, kamar mutum 10 nan, khulafa al arba'a da Sa'ad da kuma min Sa'id wa Talha wa Zubair, na'am, kal ashar, wa Sabit bin Qais bin Shammas, kuma kamar Sabit bin Qais bin Shammas wa ghairihi min as-sahaba. Akwai diya sahabbai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗan aljanna ne, banda goman nan ba. Akwai wani wanda manzo Allah ce in kuna son ku ga ɗan aljanna ku tsaya yanzu zai shigo. So uku ana a masallaci, yace in kuna son ɗan aljanna zai shigo. Wani sahabi yana riƙe takalman sa malam, gemun sa tana ruwa, sai ya shigo. So uku. Kuma Allah ya san duk halin da za su tsince kansu a ciki su bayin ba, kamun ya samar da su, da kuma ɗa'an da za su yi, da saɓon da za su aikata, da arzikinsu. A gane gaba kiɗa halittun duniya Allah ya san arzikinsu nawa ne. Wal ajal, ya ƙididdige kuma takonsu a duniya. Sun makataba Allahu fil lawhil mahfuz. Mataki na biyu, Allah ya rubuta mi? Ya rubuta wannan lamarin a lawhul mahfuz. Maqadir al-khalq, ana duk abin da zai faru daga farko har ƙarshe Allah ya rubuta shi a cikin min Lawhul Mahfuz. Fa awwal ma khalaqa Allah alqalam. Farkon halittun Allah shine alqalami. Allah ya ce da shi uktub, ka rubuta. Qala ma aktub, me zan rubuta? Qala uktub ma huwa ka'in ila yawm alqiyamah. Ka rubuta duk abin da zai faru har tashin kiyama, daga farko har zuwa ƙarshe. Fama asaba al-insan lam yakun liyukhti'ahu. Duk abin da ya sami mutum ba ya kule ne a Lawhul Mahfuz. A rana kaza za a haifi wani, sunansa wani, sunansa kaza, a gari kaza, duk Allah ya rubuta a can. An gane? Fa yu'mar bi arba'a kalimat, sai a umurci wannan mala'ikar da kalamai guda huɗu. Yuqal lahu, sai a ce da shi uktub rizqahu, ka rubuta arzikinsa. Ba za ka mutu sai ka cinye arzikinka gaba ɗaya, ba abin da zai saura ko daidai da ƙwayar zarra mal. Kuma arzikinka in ya ƙare, ko baka mutu ba, ba shiga bakinka, bai yiwa ne. Allah zai jarraba da wani cutan da bakinka malam ya kame, muna ƙoƙarin buɗe baya buɗuwa, don arzikinka ya ƙare, ya ƙare. In a yau ya ƙare, bakinka kaf zai riƙe ma. Allah zai jarraba wani cutan da bakinka ba zai buɗe ba. In aka je asibiti, duk sai da za a sa maka, ɗan uwa musulmi, ba zai shiga jikinka ba. Ya tafi na ba, arzikinka ya ƙare mana. Ba wani abun, ba abun jira sai mutuwa. Shi baka daman da zaka aiwatar da wannan aikin, amma kana da zaɓi. An gane? Ganin damar kamami halitta ce ta Allah. Kama qala wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi ya samar da ku da ayyukan da kuke aikata, duk Allah ya kaddare su, amma kana da zaɓi. An gane ko ba gane ba? Yanzu ka yi imanin yunwa kaddara ce ko? Amma dole ka tashi ka je ka nemi abin da zai kashe maka wannan yunwa. Kun taɓa ganin, dan Allah, tun Allah ya duniya, ko a wasan kwaikwayo, kun taɓa ga wanda ya ce kai, tun da yunwa kaddara ce fa, ni ku ba zan sa, in Allah ya ga dama ya ciyar da ni? Eh, a babu. Dan babu wanda haukashi ta kai wannan marhala, ko ba ka? Ko mutum ya fitar da kuɗinsa waje ya ce kai, ko mi kaddara ce mala, in Allah ya kaddari ba za a sace su ba, uban da ya sai sace su, ga suna a waje, ina iman da Allah. Kun taba ga wannan mutumin? Ko ka bar shago a buɗe ka ce kai ba an dai Allah. Dukkanin muna tafiya ne akan abin da Allah ya tsara na tumfin azal, babu wanda ya sai fita a cikin wannan lamarin. Wa huwa al-imanu bi anna, dole ka kai imani da wannan gabar na cewa ma sha Allahu kana, duk abin da Allah subhanahu wataala ya ga damar wakana shi ko ya kaddari ya wakana, dole ne ya wakana, dole ne mi ya wakana. Wa ma lam yasha lam yakun, duk abin da Allah bai ga damar wakanarsa ba, duk yanda za abin ba zai wakana. Wa annahu ma fi samawati wa ma fil ardi, dukkanin ababen da suke cikin samman da ƙasan, min haraka wala sukun, an gane, na motsi da na rashin motsi, an gane, hatta yatsan nan, dan uwa musulmi, ka kada yatsan nan malam, kaddara ta Allah. In Allah bai ga dama ba, ya tsakka wannan sai ta miƙe zat, ba ta iya ta motsa malam. Hatta gangan jikinka malam sai ya miƙe kamar ƙarhe malam, ba ka iya motsi. Motsinka ganin damar Allah, illa bi mashi'atillah. Sabani an shi'a malam, alaihi min Allah ma yastahiqun. Wala ya'muru bil fahsha, Allah baya umartar da al fahsha. Wala yarda li ibadihi al kufr, baya yarda ga bayansa su kafirce masa. Wala yuhibbu al fasad, kuma Allah baya son barna. Malam ya ce wal ibadu fa'iluna haqiqa, ayyukan bayi wa aiwatar da su? Su suka aiwatar da su. Duk da cewa akwai ganin damar Allah, amma bawa kana da zaɓi. Yanzu misali, idan ka zo da kuranga kana son ka hau sama, ka taka malam, sai ka sullube malam, ka faɗo. Da ka zo za ka taka, wa tilasta ka? Ganin damar ka ne malam, zaɓin ka ne. Amma kana cikin tafiya sai kafarka ta goce ka faɗi, damar ka ce? La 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 la, ganin damar Allah. To don haka kana da dama, an baka zaɓi, ba tilasta ka ba. Da haka Allah ce la ikraha fid din, faman sha.